Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ga kuma labarun duniyar. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya baiwa wani ɗan kasuwa mazaunin jihar Kaduna mai suna Kailani Muhammad wa'adin kwanaki 7 da ya janye kalamansa a fili tare da neman afuwa bisa zargin yin kalaman ɓatanci, yana mai gargaɗin cewa idan bai yi hakan akan lokaci ba, zai shigar da ƙara a kansa, inda zai nemi a biya shi naira biliyan 100 na ɓata suna. An bayyana wannan buƙata ne a cikin wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 20 ga Disamba, wadda lauyan Dangote Ogwu Onoja San ya rubuta kuma aka miƙa wa Kailani. A cikin wasiƙar, an zargi Kailani da yin kalaman ƙarya marasa tushe kuma masu mugun nufi.
Tell us the source of his money when in the 80s when he was in Port Harcourt. Who is clean? Every time when you want to monopolize,
Inda ya yi tambaya kan tushen dukiyar Dangote tare da zargin cewa yana da hannu a wasu ayyukan kasuwanci marasa tsafta a Port Harcourt a shekarun 1980. Rahoton ya nuna cewa Kailani ya furta waɗannan kalamai ne a wata hirar da aka yi da shi a gidan talabijin na Trust TV a ranar 17 ga watan Disamba, yayin da yake tsokaci kan wani ƙorafin da aka shigar dangane da tsohon babban darakta na hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewa da kuma jigilar man fetur a Najeriya, wato NMDPRA, Faruk Ahmed, zuwa hukumar ICPC. Dangote ya karyata zargin gaba ɗaya, yana mai cewa bai taɓa gudanar da kowanne irin kasuwanci ko wata hanya ta samun dukiya a Port Harcourt a shekarun 1980 ba. Dangote ya buƙaci Muhammad da cewa cikin kwanaki 7 bayan karɓar wasiƙar ya fito fili a gidan talabijin na Trust TV ya bayyana ina, yaushe da kuma a wane matsayi Dangote ya taɓa shiga cikin wata haramtacciyar dukiya ko mai kama da rashin gaskiya a Port Harcourt.